هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع جاء محمد فتم لنا البشر وأما نواله. لأفضل أرض هل أفضل مرسل بأفضل يوم فاستبان كماله. قد اكتير من كل العوالم أصله، كما اكتير واختير لذاك فعاله. A madadin jagoran wannan zama Malam Sabiu Kaka da sauran shahannai da muke tare da su dama da hagu da sauran dukkanin muƙaddamai da limamai da duk wani babban bako da ya guri. A duk wannan guri babban bako ne domin ya zo ne saboda girmamawa ga manzan Allah. A irin wannan rana, ranar Talata 15 ga watan Rabi'u Sani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ce daidai da 1 ga watan 12 miladiya 2020. A cikin jawaban da malam ya gabatar yanzu, khalifa na Malam Babarbare ya yi magana akan yin shiru a da'irar maulidi. To ba ma iya da'irar maulidi ba, duk inda ake cewa Allah ya ce, Annabi ya ce, to mai hankali shiru yake yi. Domin aljanu da suka halarci salatin manzon Allah, karatun da yake yi, ta suka yi kowane aljani ya yi shiru. Shi yasa ni a zawiya na zan yi karatu na kullum da safe da muke yi, dole sai ka kashe wayarka ko ka sa ta a silent. In muka zo gurin maulidi da muke yi, ba wani mai surutu, baka isa kai mana surutu a gurin Annabi ba, baka isa ba kawai, domin Annabi ba wasa ba ne. Wallahi ko gobe kuma muna neman matasa masu ƙananun masu manyan wayoyi, ku yi sacin ɗin zawiyar Malami Mai Diwani a yanzu a Facebook, za ka ga duk karatuttukan da muke na kullum da duk inda muka shiga. In ka shiga YouTube, muna da ma'aikata a faɗin duniya suna mana aiki cikin hikima ta Allah, ba ma surutu. Kuma ni in aka tambaye ni, ko a yan jaridu suke tambaya ta hikimar wannan taron da muke na rana yanzu a jihar Kano, ‘ya'yan shahannan nan dukkanin gidajen shukuna suna cewa ba inda ake taro irin gurinmu da rana. Ɗan jarida ta bayyana cewa wallahi shiru muke wa Annabi. Ai idan na ga mutum yana hayaniya a gurin maulidin Annabi, na san bai san abin da ya zo ji ba, bai san abin da ya zo ji ba gaskiya. Manzo Allah ba wasa ba ne. Ba na son tsawaita saboda yanayi ga malamai, amma abu ɗaya zan bayar, abu ɗaya zan bayar in takaita, domin tsawaitawa a gurin jawaban malamai ga ma da ya a fagen maulidi yana daga cikin abin da yake rashin fahimtar haƙƙin mutane, kuma kowa yake tsawaitawa, domin maulidi yana da wasu ladubba da ya kamata a ce mun yi su mu ɗan maulidi. Jayayya akan wane ya yarda da maulidi ta fauci, su masu jayayya sun yi mukos tsit kake ji, uwar gulma ta yi cikin shege, ba wata magana. Sun ja mun ja, Allah ya kai su ƙasa. Yanzu abin da ya rage gare mu mu ɗan maulidi, mu yadda nassa kanmu, mu daɗa fahimtar ina muka dosa. Saboda haka yana da kyau inda daddare ne kamar yadda nan gurin ya yi haske, abu ya yi kyau, kayan sauti su kyau, amma ma'aikata su yi shiru. In ba su yi shiru ba, ba za su fahimci me yake faɗa ba. Yanzu nan mai jawabi yake cewa Abdullahi ɗan Abbas ya ce Lailatul Qadri sau uku Allah ya faɗe ta cikin inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr. Abin da yake nufi Abdullahi ɗan Abbas, in ka ce lailatu akwai lamun Akwai ya'un, akwai lamun, akwai ta'un, lailatu harfi huɗu. A alƙadar akwai alif, akwai lamun, akwai ƙafun, akwai dalun, akwai ra'un. Lailatul qadr za ta baka harafi tara. To tara sau uku 27. To saboda haka Abdullahi dan Abu zai ce shi daren Lailatul Qadr a cikin watan Ramadana, to ka neme shi a cikin wato dare na 27, saboda 27 din abin da take nufi sirrin manzan Allah take nufi. Saboda idan ka tara biyu da bakwai, tara za ta dawo. Idan ka tara biyu da kaga biyu da bakwai tara ce, tun da kaga biyu da bakwai tara ce. Shi sa shi kansa alƙur'anin sai zamana a watan tara aka saukar da shi, domin ka ɗauki al-muharram, safar, rabiul awwal, rabiul sani, jumadal ula, jumadal sani, rajab, sha'aban, ramadan, watan tara. To ga lailatul qadr da harafi tara sau uku 27, biyu a tara da bakwai tara. Shi sa a zamanin sayyidina Rasulullahi waɗanda suka haddace alƙur'ani iya mutum tara ne, mutum tara ne suka haddace alƙur'ani. Saboda gane sirrin na manzan Allah ne. Da ka tambayi ɗan maulidi, manzan Allah mata nawa ya bari, sai ce ma tara. Ai ba za ce ma takwas ba, kuma ba za ce ma goma ba, saboda a maimaito ma sirrin manzan Allah. Saboda sirrin manzan Allah na taran nan, sai da Aisha da ya aure ta tana shekara 7, bai tare da ita ba sai tana shekara 9. Ba zai tare da ita a shekara 8 ba, kuma ba zai bari ta kai 10 ba, tara ce. Kuma da tana yau a hannunsa shi sai na Rasulullah shekara 9 ta yi a hannunsa. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, sai da Aisha shekarar ta 18, tana shekara 9 kuma ta yi shekara 9, kuma a shekara 9 nan a hannunsa ya ce duk ilimin al'ummarsa gaba ɗaya min awwaliha ila akhiraha tana da rabin ilimin al'ummar manzan Allah kaf. Sai da Aisha, kaga manzan Allah mai sirrin tara kenan. Yaro kai shiru, nan ba gurin wasa bane, nan ba gurin wasa bane. Maulidi mu shine tafiyar mu, zaman mu. Jihohin nan na arewa 19 kusan ba wanda jihar ba wanda ba mu shiga ba akan wannan harkar. Balatana yanzu da duniya ta karɓe mu ta WhatsApp ta yi yanzu da wasu muna bin karatun kullum, duk duniya yanzu kallon mu ake yi. Wa zalika fadlullahi fal abdu ajizun ala wasal haqqin aw mujanibati shakki. Magana muke akan tara saboda sirrin manzo Allah ne. Hafizan alqur'ani guda tara, matarsa ta yi shekara 9 hannunsa tana yi shekara 9. Hatta mahaifin manzan Allah Abdullah dan Abdul Muttalib shekara 9 yayi sau biyu, shekara 18 aka ɗau cikin manzan Allah. Dan adam da kake kallon sa in ya zauna a ciki akan iya haihuwarsa a wata 7. Mu zo lissafin 7 ba sai mun haɗu a wata muhadara. In ba a haife shi a 7 ba, ba za a haife shi a 8 ba, ba a haihuwar 8 ne. A hankali zai iya to ya an haifi yaro ɗan shekara 7, ɗan wata 7, ai kaga kamata ya ce ɗan wata 8 ɗin ma ai ya fi wancan ƙwari. To lissafin ne ya karye, ba zai zo ɗan wata 8 ba, sai dai ɗan wata 9. Shi ɗan adam, shi sa aka yi wa ɗan adam ƙofofi guda 9: idanuwa 2, kunnuwa 2, ƙofar hanci 2, baki 7. Akwai ragowar ɗayan gurin fitsari da ɗayan. Dole waɗannan murakkabai ne a kai za su tafi saboda lissafi ne. Ina masu lissafi? Taran manzan Allah duk da yadda ka buga ta, duk tara sauƙi yadda za ka yi ta, za ta dawo ta nuna ma ita yar halarci tara ce. Tara sauƙi yadda za ka yi har ka bar duniya. Ɗau abin lissafi.
In kana da abin lissafi buga tara sau biyu nawa kenan? 18. Ni 18 abin da na kalla ɗaya ce da takwas. In an ta ɗaya da takwas nawa za ta dawo? Tara sau uku nawa ce? 27. Biyu ce a tara da bakwai nawa ce? Tara sau huɗu nawa za ta dawo? 36. Ni ba ruwana, lamba uku ce da lamba shida. In na tara su tara, tara sau biyar 45. Ni ba ruwana, lamba huɗu ce da lamba biyar tara ce. Cikin tara sau tara 81. Ba ruwana, lamba ɗaya ce da lamba takwas. Idan za ka ƙure duniya da wannan sauɗin, za ta koma ma lambar, za ta dawo maka wannan. To shi yasa lamarin gurin maulidin manzo Allah ilimi ne wanda ba a wai gurin malamai za ka iya saninsa ba, sirrin rasulullahi ne. Bari in rufe da wannan kalmar. Me neman irin wannan ya tana kan wancan shafuka da mabiya masa, zai ga abubuwa da yawa a cikin lamarin sirrin annabi. Annabi Muhammadu ne mai suna mimun ha'un mim dalun. Harfa nawa ne? Harfa uku ne. Amma su malaman lugar larabci ai abin da sai karanta Muhammadu akwai shadda akan mimun na gaba. To duk malamin larabci da ya ga an yi wa wani shadda a gurin sa, an yi fakki, harfan guda biyu ne. Asali an ɗauke ɗaya munyin ɗin ne na gaba aka masa fata. Saboda haka malamai harafi biyar suke kalla. To da naka da ka saba guda huɗu da wanda aka gaya ma ka duba harafi tara ne. Sannan idan kai wa kallon harafin sunan Muhammadu kallo na kyau, za ka ga wa qad zayyana al-insana khalqan misaluhu, kamar yadda Maulana Shehu yake faɗa. An siffanta ɗan adam, an siffanta ɗan adam da halittarsa sunan Muhammadu ne. Kansa munjaye, hannunsa ha'un, cikinsa mimun, ƙafarsa dalil Muhammad. Saboda shine ainihin rahmatin rabbaniya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan khalizal qalbi lanfaddu min hawlik. To ɗan adam ba a jefa shi a cikin azabar wuta sai an nannaɗe shi. Muqarranina da hunalika subura la tad'u yawma suburan wahidan wa da'u suburan kasira. Ɗan adam siffar maza Allah kai shi, amma saboda rahamar Allah yanzu kana cikin tafiya akan bola sai kaga mushen mutum, sai ka yi saboda me? Saboda sunan Muhammadu ne. Amma akwai wani sunan da ya fi na Muhammadu ɗaukaka, don shi ne mahalicin Muhammadu. Amma dan kaga wannan sunan akan bola an jefar mushensa, ba za ka yi mamaki ba, sai ka ce mushen ɗan rago. Yanzu rago ko saniya da za a kwantar da ita za ka yanka, sai ka tayar da ita, ka rikitar ta kalli sama. In ta kalli sama, ka ɗaure ƙafafuwan baya, ka ɗaure ƙafafuwan gaba. Alif jelar saniyan nan da kake gani alif ne, jona mata haka. Jelar ɗan rago da kake gani an riga mata mala jona masa haka, alif ne. Ƙafafuwan baya idan ka ɗaure sai kalli sama, me yake nuna ma? Lan. Ƙafafuwan gaba da ka ɗaure me suke nuna ma? Lan. Ina haƙuru kan yawa ka gani jalala ce shi sa ka zo yanka sai ka danne rago ka ce bismillah.
Allahu akbar, ka ce arrahmanir rahim dan ba rahama a gurin yanka ka zo. Sannan a gurguje yan uwa ta kai ta rami.
Idan ka sake duba sunan annabi Muhammad, Muhammad, daga wannan tafiya zan yi gaba, zan ba alarammomi da manazarta alƙur'ani, zan ba su assignment su gama nazari. Kai yan da la'ilu ma su zo, tunda na ga ai wa amitna ala hubbihi ne. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati, Allahumma salli ala safir ummati.
اللهم صل على كاسب الغمة، اللهم صل على متم السلمة، اللهم صل على مول النعمة، اللهم صل على مترامة صاحب الحسن والجمال والبهجة والكمال والبهاء والنور. Haka ka je ka duba sunan Muhammad, babu harafin illa. Bari mu shiga cikin malaman nahawu. Abinda malaman nahawu yake cewa harful illa waw alif ya, harful maddi a gurin malaman tajawidi ne waw alif ya. A cikin sunan manzan Allah Muhammad ba alif, ba waw, ba ya. Muhammad mimun ha'un mimun dalil Muhammad, saboda sunan shine na farko. Amma duk wani annabi da ka sani sai Allah ya jefa masa harafi ɗaya ko biyu na cikin harfin illati, banda sunan manzo Allah. In kana da wani annabi da ka sani, ga ya mun shi, ga ya mun sunan wani annabi. Kamar wa? Akwai mu, kaga alif ɗinka ya fito, ga sa ga yawon can Musa, wani ya kawo ya haya, ga yanan ga ya can. Sai wa? Isa, ga yanan ga alifta a ƙarshe. Sai wa? Faɗuma Dawu, ka ji fa wu ga wannan. Sai wa? Ibra, au ga alif na farko, hawa ga alif na a gabanta. Him faɗi wani. Muhammadu ne fardun jauharun lan yuqassama, fardun jauharun lan yuqassama. Ba shi da wa, ba shi da kane, ba shi da ya, ba shi da kanwa, ba shi iki, ba la'abbi, ba ummi, shi kaɗai ne tal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. In kana so kai sace din Facebook ɗin Zawiyar Malami ne Mai Diwani za ka rubuta, ko sunan Kabiru Sunusi, ko Zule Deni Yusuf, ko Awwalu Diwani Diwani, ko kuma ka rubuta Aminu Mai Diwani, ko a YouTube ko a Facebook, za ga abubuwan da ake a daina muka shiga a jihohin Najeriya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.